Masha Allah, a yanzu haka dai sai dai mu ce jinjina ta kai wa sojojin Najeriya. Kamar yadda kuke gani, zakakuran sojojin Najeriya sun ceto wannan mata. Wannan mata dai da kuke gani ita ce matar Abubakar Rabe mai ritaya, wannan janar ɗin sojan da masu garkuwa da mutane suka sace shi tare da ita. Sai dai bayan sace shi da suka yi, ya mutu a hannunsu sakamakon ciwon siga, wanda suka dawo da shi, suka dawo da gawar shi gida, ita kuma suka ci gaba da riƙe ta har sai an biya kuɗin fansa. Hakan ce ta fusata sojojin Najeriya wanda suka shiga cikin dajin aka yi kan mai uwa da wabi, sannan suka fatattaki waɗannan masu garkuwa da mutane kuma suka dawo da matar gida kamar yadda kuke gani. Sai dai gwamnatin jihar Katsina ta ce mijin nata, wato Janaral Rabe, ya mutu sakamakon ciwon siga, inda daga baya kuma 'ya'yansa suka fito suka ce su fa a jikin gawan nan sun ga saran maciji a jikin mahaifinsu a cewar su. Iyalan Manjo Rabe dai sun sanarwa da manema labaran gidan jaridar BBC Hausa cewa suna da kyakkyawar zaton cewa maciji ne ya sari mahaifinsu sa'ilin da yake hannun 'yan bindiga, wani abu da suke tunanin shine ya yi ajalinsa. Ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa ta shaida wa BBC Hausa cewa saɓanin abin da ake yaɗawa cewa Manjo Janaral Rabe Abubakar ya rasu ne sakamakon hawan jini da ciwon siga. Ɗiyar tasa ta ce sam babansu ba shi da tarihin ciwon siga a rayuwar shi, inda ta ce ba shi da tarihin ciwon hawan jini da siga, wannan gaskiya ne. Sannan ta ƙara da cewa saran maciji ne kamar yadda suka gani, ƙaninsa da ya yi masa wanka ya tabbatar da cewa saran maciji ne, babu harbi ko wani abu a jikinsa, in ji 'yar Manjo Janar Rabe. Dangane kuma da yadda aka samu gawar marigayin, 'yar tasa ta ƙara da shaida wa BBC cewa kamar yadda muka samu labari, sun bayar da location, wato guri inda aka je aka karɓi gawar ta baban nasu, inda kuma ta ce mun shiga cikin tashin hankali da damuwa da alhini tun da ɗauke da shi har izuwa mako 2 lokacin da ya rasu, kuma mun yi imanin cewa ajalinsa ne ya zo da haka, kuma muna fata Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarabawar, in ji 'yar tasa, inda ta ƙara da cewa muna roƙon gwamnati da ta ceto mahaifiyarmu, in ji ɗiyar tasa. To sai dai wannan roƙo da ta yi, tuni gwamnati ta amsa shi, ta tura zakakuran sojojin Najeriya cikin wannan daji inda suka fatattaki waɗannan sojoji, aka yi mai kan uwa da wabi, aka kuma ceto mahaifiyar tasu kamar yadda kuke gani. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, sannan ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.